Gina al'umma. Akwai salo na gina al'umma. Akwai masu falsafa ta Greek. Dubban shekaru. Wani ya rubuta lafiya ake ce ma Building a Nation. Ya ake gina al'umma.
Al'umma da ƙasa.
Sai ya ce amma kafin ya ce ga yadda ake gina al'umma, bari ya ɗora ta akan DPC. Sai ya ce a cikin kowace Ɗakin.
Ɗakin kenan.
A cikin kowace ƙasa, ko ina a duniya, kowane irin mutane ne, mutane kala uku ne, ce ba kala huɗu. Ya ce na farko akwai wawa.
Wawa.
Wawa. Ya ce kuma akwai mai ƙabilanci. Na uku ya ce akwai ɗan ƙasa.
Ɗan ƙasa.
Eh.
Patriotic kenan ko ɗan ƙasa
Sai ya fassara, ya fassara. Ya ce wawa shine wanda kullum tunaninsa ya tsaya akan kansa.
Ya sani.
Tsarinsa a kansa. Tunaninsa a kansa. Hangen nesansa a kansa. Komi ya tsaya a kansa. Shi a matsayin wawa, in dai zai ci abinci lahiya lau, to kowa ya kwanta da yunwa. In zai samu kuɗi ya sai magani, kowa ya mutu saboda ciwo. Idan 'ya'yan shi za su je makaranta, kowa ma ɗan shi ya tsaya gida bai karatu ba.
Shi dai nashi ya Nashi ya sha.
Shi ne wawa. Ya ce to a cikin kowace ƙasa akwai group na wawaye.
Ɗaya.
Sai na biyu akwai masu ƙabilanci. Masu ƙabilanci shine wanda su komai ya fara ya ƙare da yarensu. Su a wurinsu in za a samu girgizar ƙasa, in dai labari zai zo cewa bai shafi 'yan yarensu ba, wannan girgizar ƙasa bai dame shi ba.
Kawai a yi.
Idan akwai yunwa a ƙasa, in dai 'yan yarensu za su ci abinci, to kowa ya mutu da yunwa.
In dai bata
Idan kowa bai da lafiya a duniya, idan 'yan yarensu suna lafiya, kowa ya je mutu da rashin lafiya. Shi wawa komi nashi, mai ƙabilanci komi nashi ya fara ya ƙare da menene ƙabilata, me zan ma ƙabilata, Me ƙabilata ke so, me zan in faranta ma ƙabilata zuciya, ya za a ɗauka ƙabilata, ya za a amfani da ƙabilata in dankwafa sauran ƙabilu.
Shi ya dame su.
Wannan shine mai ƙabilanci.
Ƙabilanci.
Ce a cikin kowace ƙasa akwai masu ɗabi'an nan.
Na biyu kenan.
Shi na uku akwai ɗan ƙasa.
To.
Ɗan ƙasa shine wanda tunaninsa ya za a yi in faranta ma wannan, ya za a yi in ceci wannan, wani irin taimakon zan ba wannan, wani ɗauki zan ba wannan. Shi fa ɗan ƙasa shine wanda yana zaune a nan, wani abu ya faru da wani kilomita 1000, sai ya ji kamar shi ya shafa a cikin zuciyarsa, a cikin tunaninsa, a kwakwalansa, a ruhinsa, ya shiga cikin damuwa.
Ya zan gina wancan.
Wannan shi ne ɗan ƙasa. Sai ya ci gaba da cewa to kowace ƙasa akwai wa'annan mutane guda uku. Sai ya ce amma wane ne ke ɗabbaƙa wawaye? Sai aka ce shugaba mara adalci. Da ka samu shugaba mara adalci, Sai wawa ya ce to tunda wane bai so na, bai ƙaunata, kuɗin mu ya kwashe ya kai jihar su, ya kai yankin su, to ni bari in dawo, duk abin zan yi kawai nawa ne.
To wawa ya samu dama kenan.
In na ga aikin gwamnati, in na ga makarantar gwamnati za ta ƙone, ta ƙone.
Ba ruwana.
Asibiti ya lalace, ya lalace. In ma na ga ma'aikacin gwamnati ya yi haɗarin mota, in bata juya ba zan je in juya sama da ƙasa.
Juya Ta gama da shi.
Shine wawa, saboda wa ya kafa shi? Shugaba mara adalci, shugaba azzalimi, shugaba mai son zuciya, shugaba mara tausayi, shugaba mai haɗama, shi ke sa a samu akasar mutane zama wawaye. Ba dan suna wawaye ba, an tilasta su masu su zama wawaye.
No way.
Sannan wa ke ɗabbaka masu ƙabilanci?
Ƙabilanci.
Shugaba mara adalci, shugaba azzalimi, shugaba macuci, shugaba maƙaryaci, shugaba mai ƙwatar ƙuri'an mutane, shugaba mai durmiya hannu ya ɗibi dukiyar mutane ya faranta masu da zuciya.
An zo kan shi ma.
Shi ke sa kowa ya koma ɗan ƙabilarsa. Ni ƙabila ta kawai sun da an nuna mana ƙabilanci, ba a san ƙabila ta, ba a ƙauna ƙabila ta, ana tsangwamar ƙabila ta da mutanenmu, an tsangwami jinsi na, bari in komo kawai nafsi nafsi.
An nuna mana nan. Da mutane ba. Kamar masu ware ƙasar su huta.
Kawai mu ta ƴan ƙasar muke mu, amma ba mu ƙasar mu. Ai abin da ya jawo ka ji ƙabila tana ce a bata jihar ta ko a bata ƙasar ta, wallahi zalunci ne. Amma da akwai adalci, a rarraba dukiyar ƙasa, kowa ya samu bakin gwargwado, a kare rayukan mutane, a kare dukiyarsu, a kare mutuncinsu, a kare 'yancinsu.
Tunda kana maganar adalci.
Ba mai ce maka a bani ƙasata.
Ko bari baka dire na uku nan.
A bani ƙasata. To sai na uku shine ɗan ƙasa.
Na kabila na uku.
Wa ke samun ɗan ƙasa?
Shi kuma ake haifar shi?
'Yan ƙasa masu kishin ƙasa wa'anda gala-gala ba ta sa su zaɓe, atamfa ba ta sa su zaɓe, Taliya ko shinkafa ko makaroni ko garin kwaki, suna zaɓe ne saboda inganci kawai.
Taliya.
Su ne kaɗai za a fita ɗan ƙasa a zaɓi mutum ya san inganci ya kawo shi wannan wurin wallahi. Ya san ba dukiya ba ce ba. Akwai ƙasar da ko fasta baka bugawa za ka ci zaɓe. Akwai ƙasar da kawai social media ma za ka ce a tara ma kuɗi, a tara ma kuɗi.
Har ma a tattara maka kuɗi. Ko America haka suna yi sosai da ƙasashe.
To mu yanzu nan mun tara wa Buhari kuɗi, mun tura mota alfa ta muta mu da bala'i. Ka ƙara tara ma wani kuɗi.
Eh, to wato ya buge muku, an buge muku gwiwa kenan.
Wani ya zo ya ce gaskiya gare ni, kun zaɓe shi a matsayin mai gaskiya, ya zo ya kashe siyasa, ya kashe tattalin arzikin ƙasa, ya kawo ƙabilanci, ya kawo abu daban-daban.
Zan ɗan mai da kai baya lokacin da ka ba da list ɗin cewa wayannan da wane da wane na sa musu jan biro, shugaba ya shaƙa ya waje, kai ma ka tashi kai waje. Ba ku ƙara haɗuwa ba, ka ƙara ƙoƙarin ka sake ganin shi ba, ka ce, "Ah, shugaba Buhari kaza ne fa wannan abu."
Ya dai sa an kama ni sau uku. Akwai hirar ne a KSMC Kaduna, ina da ita, zan tura maka ita. Ita ce dalilin farkon kama ni da na ce masu muna autopilot, ba mu da shugaban ƙasa, jirgi ne ake tuƙa ba matuƙi.
Jirgi An sake shi ba.
Ana yi ne da following da aka zo aka kama.
To ai zai ce ka an tsokane shi ne.
Na ce yana to kuma autopilot ɗin ne, because lokacin nan da aka yi magana an ƙara kuɗin mai, sai ce shi bai san an ƙara kuɗin mai ba. Kuna nan kana shugaban ƙasa, wai ai ministan mai ne ya ƙara kuɗin mai, sun ce to muna autopilot. In dai shugaban ƙasa bai sa an ƙara kuɗin mai ba, to ana tuka jirgin sama ne ba mutu.
A gwagwarmayar nan sau nawa aka kama ka yanzu?
Sau huɗu.
Wa me ya matsayin su yake yanzu? Kama kama.
Tarihi ya koma tarihi. Ai dama ita gaskiya ɗaya ce, ba a yi mata ado. Kuma idan aka kama ka, ka ɗauka kamar an ma kamu na irin na annabawa. Idan aka je aka killace ka, an baka dama ne kai hasashe, kai tunani, kai tadabburi. In ma kana da hankali, ka samu ilimi, ka yi ibada.
Wasu suna tunanin aka kama ka za a je a azabtar, za a yi wani ne, kai me ya faru?
Ni dai wallahi kamun da 'yan sanda suka yi mani a madadin jihar Katsina shine kamu na cin mutunci wanda har maciji aka sama inda nake, maciji sare ne. Hotunan sana intanet.
Lokacin da aka je kotu aka ce ga ka zo rangaranga da waye, wasu sun ce ai kawai wannan plan ne na lauyoyi suka shirya ma Mahadi.
Wani plan ne wanda ake social media? In na gana ma sai in ɗauke ka Usman Kabara, in sa fuskar ka, in sa ma bandeji, in sa ma komi, kuma ba taɓa yin haka ba.
Ga AI ma ya fito yanzu.
Amma kamu irin da DSS ne aka mani, kamu ne na mutunci, gaskiyar magana. Inda aka aje ni- A'a, inda aka je ni, ɗakin da aka aje ni, wallahi ni gidana ɗan ƙaramin ɗaki nake da shi, ban da gadona, ɗaki ne bai ɗauka gado biyu.
Na DSS ba na 'yan sanda ba.
To ɗakin da aka aje ni a DSS ya fi ɗaki na kyau, ya fi ɗaki na daɗi, ya fi ɗaki na ado.
To me me ka ƙara wa kanka a wurin da kaje?
Kuma ba cin mutunci, ba ba mutunci, ba ko ba cin mutunci. Kuma abinci, na ce ban cin abinci da babu aminci tsakanin da su. Suka ce tunda babu aminci, komi a kaman daga waje.
Ka ci.
Hatta katifa ce ne, a'a ban san katifa, aka ce ga sabuwa, ce ban san sabuwa.
A kamunta.
A kamanta, haka bargo, haka filo, haka komi.
Sun bakka.
Eh, kaga akwai mutunci a ciki. Sannan ina da lokacin da nake ba a ɗauke wuta.
To ku ba an kai ku don ku koyi hankali bane cewa ka ku ƙara, to kuma gashi an kai ka cin daɗi.
A'a, to ai ba cin mutunci zai saka koyi hankalin ba. Eh.
Saboda ina wani tambaya ne saboda yan baya masu son su yi gwagwarmaya.
Mutunta kama zai saka koyi hankali. A mutunta ka. Kuma za ka je kai fassara, kamar yanzu ga ina masa fassara, waɗanda suke masa hangen azzalumai, of course suna zalunta wasu. Eh, ya kamata a san haka.
Dole.
Suna zalunta wasu, suna azabtar da wasu, amma ni dai ba a zalunce ni ban iya wannan shaidar.
Dole.
Ba azabtar ni ban iya wannan shaidar.
To ko sun ki sun ki maka ne saboda kila ka yi kaurin suna, ka a ce ai dama sun hallaka Mahadi.
To wannan kuma Allahu alam, ke wata rana an ka samu dama, ka samu wani tsohon dan DSS wanda ya ritaya, wanda zai iya magana.
Allah kamun shi nan.
Sai kai mai tambaya, me yasa idan kun kama wasu kuke azabtar da su, Sai baka ansa.
wasu kuma su sha daɗi? Sai abin nan.
Eh.